أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau insha Allah ta'ala za mu ɗaura karatu kamar yadda muka saba na koyon Larabci daga wannan masallaci namu na Darul Hadis insha Allah ta'ala. Yau za mu tashi akan addarsul khamis. Darsul khamis shine kuma asalin darasinmu na bakwai insha Allah ta'ala. Addarsul khamis, darasi na biyar. Darasinmu na biyar zai karantar da mu abin da ake ce da shi addama'ir. Addama'ir su ne wakilan suna. Addama'ir. So a cikin addama'ir ɗin za mu ɗauki guda ɗaya daga ciki, shine abin da ake ce addama'irul mutakallim. Addama'irul mutakallim. Idan muka ce addama'irul mutakallim, wato lamiri na mai magana, lamiri na mai magana wadda ake ce first person kenan, shine wadda yake yin magana. Lamiransa yana iya shiga cikin sunaye kuma yana shigan cikin ayyuka, wadda mun yi wannan damiri a baya a dunkule, addama'ir ɗin gaba ɗaya. To yau kuma za mu rabe su: akwai addama'irul mutakallim, akwai addama'irul mukhatab, akwai addama'irul ghaib. Addama'irul mutakallim shine lamirai na mai magana. Lamirai na mai magana za mu iya kasafta shi zuwa gida uku don ya sauƙaƙe mana fahimta ɗin. Idan muka kasafta shi zuwa gida uku, za mu iya cewa akwai lamiri wadda ake ce da shi al-muzakkar al-mufradul muzakkar, al-mufradul muzakkar. Akwai lamiri da ake ce da shi al-mufradatu al-muwannasa, wato lamirin mace guda ɗaya. Sanar akwai abin da ake ce da shi ad-damirul jam, ad-damirul jam, lamirin jam'i. Jamil. Daga cikin wannan lamirin akwai lamirin mutum ɗaya mai magana, namiji. Shi namiji idan misali yana so ya ce ni, kaga shi ne mai magana, to zai yi amfani, zai ce ana, zai ce ana, ni, da Turanci I kenan. Na'am. Sanar ita ma mace yadda zai ce ni ɗin, haka za ta ce ana. Ina fatar mun gane. Ana, ana. Kamar misali yanzu idan namiji ne sai ya ce ana muslimun, ana muslimun, ni musulmi ne. In ita ce fa, sai ta ce ana, ana muslimatun. Ra'aytum? Kun gani? Anan ya shiga sunan namiji kuma ya shiga ta mace. Ana muslimun, Ana muslimatun. Ana Hamzatu bin Sa'id. Ita ma za ta ce me? Ana Aminatu bintu Wahabin. Fahim? Don haka zai iya shigar namiji kuma zai iya shigar ta mace. Idan kuwa mutum daga biyu ne zuwa sama za su yi amfani, sai su ce nahanu. Na'am, sai su ce nahanu, wato we kenan a Turanci, we, we, mu. Idan su ne sai su ce nahanul muslimuna idan maza ne. In mata ne fa, sai su ce nahanul muslimat, mu musulmai ne. Fahim? Saboda haka ana, ni, kamar ka ce ana muslimun yadda na faɗa. Misali, in aka ce man anta, man anta, in za ka amsa sai ka ce me? Ana Abdullahi, in sunanka Abdullahi ne. Ana Abdullahi. Ra'aytum? Wa kaifa in kanat Aisha? Fatakulu ana Aish, ana Aish, Aisha. Ra'aytum? Ana Aisha. Wa kaifa idza kanu kathirun? Idan suna da yawa fa? Fayaqulun nahanu, nahanul muslimuna, nahanul muslimun idza kanu zukur. In maza ne sai su ce nahanul muslimuna. Wa in kanu inas, wa in kanu fayaquluna, idan mata ne kuma sai su ce nahanul muslimat. Ra'aytum? Nahanul muslimat. Fahim? Wade? So kun gane yadda wannan yake shiga? Fahimtum hadha jayyidan? Aiwa. Idan sai mu ce kenan ha ana damir ne na mutakallim al-mufrad, wa aidan damir lil mutakallima al-mufrada. Fahim? Damiri ne na singular wadda yake masculine, male kenan, male gender. Sanar kuma zamiri ne ga wanda take feminine, mun gane ba, ga wadda take mutakallima first person, wadda take mace. Sanar kamar haka kuma nahanu zai shiga maza za su yi amfani shi, su ma mata. Wadai? Nastamir ko? Jamil. Saniyan, akwai ya'ul mutakallim. Ya'ul mutakallim, ana a ka'idansa shine fi aglabil awqat ana yana zuwa ne a farkon jumla, yana zamewa mubtada ko ya zame wato jawaban lisa'il, mun gane ba? Yana zuwa subject ne kullum, yana zamantowa subject a Turance. Misali, za ka ga zai fara a farkon me? A farkon jumla, ana kaza kaza kaza. Mun fahimta? Kazalika nahan, shi ma yana kasancewa a ina? A farkon jumla ne. Fahim? Shine wato yana farawa imma an yakuna mubtada'an wa imma an yusamma subject. Kun san akwai subject, predicate and menene a wancan concord ko? Abinda ake ce sentence menene a cikin Ingilishi. Ina ji mun gane wannan. Yana zuwa a shibhul jumla. So idan ya'un aidan, ya'un lil mutakallim al mufrad, ya'un ma yana zuwa domin mai magana shi kadai, namiji. Wa kadhalika ta'ti ya lil mutakallima al mufrada.
Ya tana zuwa domin bayyana mallaka, shine ake ce da shi ya'ut tamlik. Wannan ya'un sunanta ya'ut tamlik. Shi wannan ya'un baya shiga sai akan suna. In ya shiga suna kuwa zai nuna wannan sunar mallakar mai magana ne. To shi kuwa idan ana so a mallakar wa mai magana, masu magana wata aba, to mai magana yana so ya mallakar wa kawukansu, masu magana suna so su mallakar wa kawukansu, su kuwa don ya nuna mallakarsu ne za su yi amfani da na. Fahim? Fahimtum? Jamil. Misaluhu a mislu kitab, kitab, kitabun. Ra'aytum? Iza zitta ya'an huna fatakulu madha? Kitabi, littafina. Ya'un ɗin nan da ya shiga wannan kitabun yana nuna cewa kitab ɗin na mai magana ne, mallakar mai magana ne. Ra'aytum hadha? Aiwa. Kamar haka ita ma mace za ta ce me? Kitabi. Ra'aytum? Sai ta ce kitabi, wannan littafi na ne. Muna tare? So su kuwa waɗannan mutane biyu zuwa sama, idan suna so su nuna wannan littafin mallakansu ne, za su ce kitabi su ma? A'a, za su ce kitabu, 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 sai ya zame kitabuna. Ra'aitu? Kitabuna, littafinmu. Na ɗin addalla alal mutakallima. Mun gane ba? Kitabuna, littafinmu. Fahimtu ma zai ka'ida? Kun gane da kyau? A nan mun samu ka'idoji guda biyu. Yanzu misali za mu ba da sunaye. Akwai na farko warakun, warak. Ina so mu yi amfani da waɗannan sunaye ɗin. Ina so in ce sanar akwai Jamil. Sunaye guda biyu? Five. So akwai masjidun, masjidun. Akwai almusallun. Ya za a yi mu shigar da su cikin waɗannan kawa'id ɗin guda biyu da muka karanta? Mu fara da warakun. Warakun suna ne ko za ka iya cewa idan sunanka warakun ne, za ka iya ce me? Ana warakun. Idza kanat alwaraq tatakallam. Idza kanat alwaraq yani yatakallam, yaqulu ana warakun. Fahim? Ana warakun. Da kai da mai kallo na, ka kiyasta sunanka wani ne. Ina fatar mun gane. Idan za ka ce, in za ka faɗi sunanka, me za ka ce? Na'am, za ka ce ana, sai ka kira sunanka. To wannan a nan ya zamanto shine mubtada, sunarka shine khabarin abin da ka fara. Mun gane wannan? Kun gane me mubtada me khabari kenan? Yawwa. Idan na ce ana warakun, yanzu in muka samo ana muka ɗosana wa warakun ya zamanto jumla. Amma abin da ake ce simple sentence, Jumlatun sahala. Fahim? Ana warakun. Warakun kaga ya tashi ya zamanto jumla mustaqil. Fahim? Ita ma mace za ta iya cewa ana warakatun, tunda warakatun ismul muzakkar ne. Idan muna son mu annasa wannan suna ɗin ya koma sunar mace, sai mu sa mata ta'ul marbuta, sai mu ce ana warakatun, sunan ta zamanto sunar mace. Muna fahimta? Masjidun, za mu ce ana masjidun ne? Ya za mu yi? In muna so, ni mai magana ina so in ce wannan masallacin masallaci na ne, sai in ce haza, haza, ai mun yi haza kam. Me haza? Ismul ishara, demonstrative pronoun ko? Ismul ishara, sai mu ce haza masjidu ko? Ga masjidun ɗin. To sai mu ɗauko wannan ya'un ɗin. Asalin ya'un ɗin ai kamar haka ne, mun gane? Sign na ya'un. Alaysa lamru kadhalik? To idan sai mu kara wa masjidun ɗin ya'un anan kawai, sai mu ce haza masjidi. Me ma'anan shi? Wannan masallaci na ne. Fahim? Amma masallacin kar ku manta guda ɗaya ne, mai maganan shi ma guda ɗaya ne, mai mallakan guda ɗaya ne, masallacin guda ɗaya ne. To ga tambaya, ina so ya zame in nuna masallatai kamar guda uku, sanar kuma ni mai magana ɗin ya zame mallaka na ni kaɗai. Na? Ban ji ba. A'a, jumlan nake so ka gina da ismul ishara. Haula'i. Jamil, hawalt. Man? Haza masajidi. Jamil, hawalta aidan. Man aidan? Haza masjidun. Hatta al'an. Idan fanaqulu hadhihi li'anna al-masjida jam'un ghairi al-uqala. Ko abunda ba su da hankali zaka iya ishara da hazihi, sai ka ce hazihi masa, shine jam'in me? Jam ya ha hazihi masajidi. Ra'aytu hazihi masajidi. Me kenan ma'anansa? Ma'anan zai zama daidai da na sama? Ba zai zama daidai ba. Sai mu ce hazihi masajidi daban ma'anansa, haza masjidi daban ma'anansa. Haza masjidi, wannan masallaci na ne. Mun ji magana? Hazihi masajidi, waɗannan masallatai na ne. Akwai bambanci ai ko? Yawwa, waɗannan masallatai na ne. Idan ka ce kitabun, kitabun mufradun am jam? Mufrad ne am jam? Mufrad ne ba? To jam'insa me? Kutubun. To ka faɗi cewa naka ne, ɗosana mai ya'un kawai. Kutubun kawai, cire jumla ɗin. Kutubi, kitabun, kutubi, masajidun, masajidi, waladun, jami'insa auladun, sai ka ce me? Auladi. Fahim? Bintun, banati, haula'i banati. Ba ka Annabi Lutu ya ce ba? Idan hadisun, jam'u hadith, ahadisi, ahadisi. Fahim? Aiwa. Idan hakibatun fatakulu madha?
Hakibati. Qalansuwatun فتقول ماذا؟ قلنسوتي. كشكم، كشكم، فتقول ماذا؟ قشقمتي. هذا اسم الأعجمي. فاهم؟ ساعة فتقول ماذا؟ إذن جمع ساعة ساعات، أليس الأمر كذلك؟ ساعة فتقول ماذا؟ ساعات. إذن نعل فتقول ماذا؟ نعلي. جمع النعل نعال، فتقول ماذا؟ نعالي. فاهم؟ فهمتم هذا جيدا؟ نعل takalmi ko? Na'alun, na'ali, takalmi na, my shoe. فاهم؟ إذن نعل، إذا قلت نعل، نعل shoe ba? Shoe. أليس الأمر كذلك؟ وأما إذا غيرت فتقول بعل. ما معنى بعل؟ Husband ko? أليس الأمر كذلك؟ بعل فتقول ماذا؟ بعل، بعلي. ألك بعل وأنت بعل؟ فاهم؟ جمع بعل، بعل. ورد في القرآن، أليس الأمر كذلك؟ وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا. أيوة. إذن إذا قلت بعل فجمع البعل يكون بعول وبعولة. إذن فتقول بعولتي، أليس الأمر كذلك؟ إذا كانت لها بعول، ولكن من كانت لها بعول فهي باغية، أليس الأمر كذلك؟ البغية هي التي يعني تجمع البعولات. إيه. أما نحن بعول للدنيا، لأن الدنيا هي بغية. قال ابن القيم الجوزية: الدنيا لا ترضى بزوج واحد. إن الدنيا لا ترضى بزوج واحد، إنها باغية، يعني إنها بغية لا ترضى بزوج واحد. ونحن يعني أنا المتكلم وأنتم سامعون، كلنا بعول للدنيا، أليس الأمر كذلك؟ كلنا بعول للدنيا، لذا نطلبها. من أين خرجت من الدنيا وإلى أين إلى الدنيا؟ وماذا تتفكر؟ أتفكر حول الدنيا، وما شأنك؟ شأني كل شيء يعني، فاهم؟ أيوة. إذن فهذه، عفوا، ana kallon mu, masu sauraro suna buƙatar Hausan ko? Nasitu, a yi min yafiya. So idan shi yasa bana so dama ku zo gabana, saboda zan mance da muna karatu ne a wa waɗanda suke koyan abin ko? Na fi so dama mu tafi daga tushe, daga kasa-kasa, from grassroots ko? From known to unknown. Haka educationist suka ce, a fara karatu daga known to unknown. Mun gane ai ko? From known to unknown, wato daga abun da aka sani zuwa abin da ba a sani ba, shine ilimi, shine kuma karantarwa. Allah ya sa mu dace. So hatta al'an, wa hadhihi الضمائر المذكورة على السبورة أو مكتوبة على السبورة. أيوة، تكلمنا حول المسجد، ثم بقي جميل. إذن فأقول ماذا؟ أنا Jamilun. Aw anta kabihun? Ana jamilun, ni mai kyau ne. Alaysa al-amru kadhalik? Idza kanat mu'annatha fataqulu maza? Ana jamilatun. Ni kyakkyawa ce. I am a beauty. Ko ba haka ba? I'm beauty. Ko ba haka ba? Yahuwa, ai ba wanda zai ce wa kanshi. Aha, idan wa nahnu ma jam'ul jamila? Jamilun. Limaza qulta jam'uhu jamil? Don me kace jam'in? In za mu ce nahanu sai mu ce me? In na ce nahanu jamilun, me na yayi? Sawa'un yayi a larabci? Jamil. Lakin zan iya cewa nahanu jamilun yayi a larabci, kuma jumlar baka isa ka ce wai an kwafsa ba. Muna tare? Nahanu jamilun, mu kyawawa ne, shine manansa. Kuma zai iya sa wato ta'ul wato mubalaga ya ce nahanu jamila. Nahanu jamila, wato mu kyawawa ne na kure a daka. Mun gane ko? Fahim? Ka'idar larabci babu laifi mubtada ya zame muzakkari, khabarinsa ya zame mu'annasi, mubtada ya zame jam'i, khabari ya zame mufradi. Wannan babu laifi a larabci. To amma domin mu masu koyan larabci za mu tafi abun daidai da gurgudun fahimtar mu ko? A jamilat jam'i ne na jamilatun. Fanaqulu nahnu jamilatun idza kanat mutakallimat muannasa. Fa sai su ce nahnu jamilat, kamar yadda waɗannan za su ce nahnul muslimat. Fahim? Summa bakiya lana almusalluna. Almusalluna jam'un. Naqulu ana almusalluna. Wa kaifa to me zan ce? Ana musallin. Ana musallin. La taqulu musalli. Ana musallin. Yani ana usalli. Ana kuntu yani dimtu ala salah. Fahim? Wa min tabi'ati yani as-salatu ala waqtiha. Ana musallin. Fahim? Yani usalli fi kulli hinin wa waqt. Fahimtum hadha? Wa kadhalika idha kanu jama'atan yani min az-zukur fayaquluna nahnu al-musalluna, jam'u al-muzakkar as-salim. Wa idha kanat muwannasat fayaqulun nahnu al-musalliyat, nahnu al-musallina aw musalliyat. Fahim? Aywa. Kammalna bihadha. Bakiya qa'idatun wahida insha Allah ta'ala sanukmilu biha. Na ƙarshe, karatun yau fa sai da hankali, don ina ga kamar larabci ya yawaita a ciki. To masu kallonmu, idan dai har wato karatun larabcin ya ɗan yawa, za su iya tura comment sai su nuna cewa lallai larabcin yana yawa, ba su fahimta, sai a rage yin larabcin, don ina ga waɗanda suke kallon sun fi waɗanda kuke gabanan yawa. So sanar hadhihi, waɗannan da muka bayar da ka'ida na farko da na biyu, alƙa'idatul ula wa thaniya tadkhulu alal asma fakat, suna shiga ne akan me? Sunaye kawai. To amma wannan ka'idatu thalitha shi ko zai shiga akan me? Al-af'al, akan ayyuka. To idan akan aiki ne, damirul mutakallim al-muzakkar zai zame ba ya'un ba ne, sai zame mai ta'un, sai zame mai ta'un. Ta'un din kuma sai zame mai Tu diman da'iman. Fahimtum? Zai zame ta'un ne in dai aiki ne. Fahimtum? Amma aikin kuma ya zame fi'ili ne madi. Mun gane? Haka ita ma mace zai zame ta'un ne, zai idan wato akan aiki ne, ita ma ta'un natan zai zame tu, ita ma za ta faɗa. To su kuwa idan jam'i ne fa, akan aiki zai shiga, inda zai shiga zai zame nani har yanzu. Mun gane? Na addalla alal fa'iliya ake cewa. Nan kuma na ce muku na addalla alal mutakallim, alal mutakallimun. Fahim? Kun gane? To bakiyal misal, wa bil misal yattadihul maqal ko? Aiwa. Idan misali muka ɗauka, muka ce zahaba a babin buga misali. Zahaba fi'ili ne madi, alaysa al'amru kadhalik? Kamar haka shariba, shariba shi ma fi'ili ne madi. Kamar haka qatala shi ma fi'ili ne madi. Na'am. Kamar haka nazara shi ma fi'ili ne madi, kuma dukansu sulasi ne. Na'am. Kamar haka qara'a, qara'a fi'ili ne madi, alaysa al'amru kadhalik? Kamar haka jalasa, jalasa fi'ili ne madi. Bakiya maza irin qama al-ajwafiyun, alaysa al'amru kadhalik? Qala, mata, na'am, fata, fata. Raitu? Na gani idan muka yi haka kamar ya isa ba. To akwai kuma guda ɗaya da ba mu kawo ba, shine kamar dhamma, yani mudha'af. Dhamma, mazzaqa. Raitu? Duka waɗannan mudha'af ne. Wannan mudha'af sulasi, wannan mudha'af maza ruba'i. Watakila mai sauraro zai ga abun yayi yawa ko? Mu ɗauka kamar zahaba, muka ce fi'ili ne madi. Idan ka ce, in ka ce zahaba a larabci, zahaba ya tafi. To idan ni ne mai magana nake so in ce na tafi, sai in ce me? Zahabtu, sai in kara ta'un ɗin. Raitu? Zahab. Ku duba asalinsa zama zahaba ne, haka ne? To a kullum idan ya haɗu da wannan ta'un ɗin, wannan na kusa da ƙarshen sai a maida shi ya zama iskun. Zahab tu. Kowa ya fahimta? Harafi na kusa da ta'un kullum zai zame yana da ɗauri. Bari in ce ifranqa'a. Kowa ya ji me na ce? Fili ne madi. Ifranqa'a. To ina so harafin ƙarshen ka sa masa ifranka'a, me manan shi? Ya wase. Ya wase. To kana ina so ka ce na wase. Ifranqa'tu. Kara'a. Gashi na ai. Na'am, kara'a. In ka sa masa ta'un anan sai zama me? Qara'tu. Jalasa. Jalastu. Qama. Shi kuma ba zai zamanto kamar wannan ba. Don kama asalinsa a ka'idan larabci kawama ne. Kun gani? Zahaba, zahaba. Asalinsa shi ma kawama. Muna tare? To amma tunda wannan ya zo ya shiga, to yanzu wannan wawun ɗin ya wayi gari ya zamanto alifun haka. Sai zama kama. Tunda kawama zai yi nauyi a harshen Balarabe. Amma bakaken fata kawama ba zai yi wannan ba, don mun saba shan kuka. Haka ne? Amma To kama idan za a maida shi ya zamanto asalinsa a sa masa ta'un na mai magana, to sai a ce ga ka, muna tare? Wannan sai mu share wannan alifun ɗin, sai mu kawo wannan mimun, sai mu kawo shi nan, sai mu ce me? Kum, kumtu. Kun gani me na yi? To shikenan, na ba ku misalinsa. To akwai fata, akwai mata. To mata ya za mu ce? Mitu. Muna tare? Akwai fata, sai mu ce me? Fitu. Fit, fitu. Akwai kala, sai mu ce me? Kultu. Akwai asha, sai mu ce ishtu. Akwai nama, sai mu ce me? Nimtu. Kun fahimta? Kowa ya fahimta? Na'am.
Malam, me yasa wajen fata da mata da minti sai aka samu su kisira?
E, wannan ka'ida ne na saraf, ba mu iso ba tukunna. Fawata, wani kuma fawata, wani ya'un ne, wani wannan ne. E, wannan idan muka zo matsalan saraf insha Allah ta'ala zai bayyana. To idan katala sai mu ce qataltu. Zahaba, yawa, to namiji zai ce zahabtu, mace ma za ta ce me? Zahabtu. I went, I went to, na tafi. Mun gane ba? Idan amma idan mu jam'i ne, mu da yawa, ba zan ce zahabtu ba, sai in ce me? Zahabna. Sai mu maida shi nunu, sai mu ce zahabna. Mun gane? Katala sai mu ce me? Qatalna. Inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Fahim? Saboda haka shariba sai mu ce me? A ba sharaba ba, sharibna. Fahim? Nazara sai mu ce me? Nazarna. Damma, ba mu yi damma ba fa. To ku.